Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Dandalin Wasanni. Shirin Dandalin Wasanni yana zo muku daga gidan talabijin na Al'umma TV da ke garin Gusau. Muna a kan manhajar Badar Site, inda ake kallon mu a dukkanin ƙasashen duniya. A cikin shirin na wannan mako za mu fara da gasar ta Premier League da ake bugawa a can Ingila, inda ake a mako na 24. A wasan da aka buga dai a wannan mako, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta samu nasarar doke Nottingham Forest da ci 4-2. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton sun buga 1-1 da Everton. Crystal Palace sun samu nasarar doke Burnley da ci 3-0. Inda Manchester United suka yi rashin nasara a hannun Fulham da ci 2-1. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth sun yi rashin nasara a hannun ƙungiyar Manchester City a gidan na Bournemouth da ci 1 mai ban haushi. Ƙungiyar Arsenal na ci gaba da samun nasarori, inda ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle da ci 4-1. A wasa ta gaba, Wolverhampton sun samu nasarar doke ƙungiyar Sheffield United da ci 1-0. Wannan nasara dai da ƙungiyar ta Arsenal ta yi ita ce nasara ta shida da ta samu a gasar ta Premier League, inda kuma ta samu nasarar jefa ƙwallaye 25 a cikin ragar duka ƙwallayen da ta buga guda shida bayan dawowa hutun na Xmas. A jadawalin na Premier League, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tana ci gaba da zama a mataki na ɗaya, inda take da maki 60. Ƙungiyar Manchester City suna a mataki na biyu da maki 59. Arsenal suna a mataki na uku da maki 55. Arsenal suna a mataki na uku da maki 58, inda Aston Villa suke a mataki na huɗu da maki 52. Tottenham suna a mataki na biyar da maki 47, inda Manchester United suke a mataki na shida da maki 44. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton suna a mataki na bakwai da maki 39. So daga gasar ta Premier League sai mu kuma diba yadda aka buga wasan cin kofin Carabao Cup, wato Carling Cup, a Ingila, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta samu nasarar doke Chelsea da ci ɗaya mai ban haushi bayan zuwa wa'adi na huɗu a wasan. Ƙungiyar ta Liverpool dai wannan ne karo na uku da ta doke Chelsea a wasan ƙarshe na Carabao Cup da kuma FA Cup a cikin shekaru 5. Ƙungiyar ta Chelsea ta yi rashin nasara a wasan ƙarshe biyar na FA Cup da Carling Cup har karo huɗu a cikin shekaru 5 tun daga shekara ta 2019. So ga dai yadda ita wannan wasa ta Chelsea da Liverpool ta kasance, inda ɗan wasan baya kuma shugaban tawaga a wannan rana, wato Van Dijk, ya samu jefa ƙwallo ɗaya tilo. So duka duka masu kallon mu, a nan shirin na Dandalin Wasanni zai dasa aya. A madadin kowa da kowa, musamman mai gidan gidan na Alhaji Bashir Sanda Gusau da kuma shugaban sashe na shirye-shirye Yahya Buhari Bungudu, sai mai tace muna shirye-shiryen mu su zo muku tangarɗawa a akwatunan talabijin ɗinku, wato Ibrahim Abdulmalik. Ni da nake shirye shirin kuma nake gabatarwa, Bashir Ibrahim Umar, nake cewa da ku sado alheri.